Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin Mu Duba Mu Gani na wannan rana ta Laraba, 14 ga watan Shawwal. Hijira Annabi Rahama, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, daga Makka zuwa Madina na da shekara 1445, wacce ta yi daidai da 24 ga watan Afrilun shekara ta 2024 bayan aihuwar Annabi Isa alaihi salam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri na wannan rana. Muna ci gaba da roƙon mahaliccin kowa da komi ya yarda ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya yarda mu nisance ta. 24 ga watan Afrilun shekara ta 1995, 24 ga watan Afrilun shekara ta 2024, shekara 29 cur da aka rattaba hannu a kan yarjejeniyar samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali gami da fahimtar juna tsakanin gwamnatin wancan zamani da kuma ƙungiyoyin 'yan tawaye, cewa da CRA da ORA. Wannan rattaba hannu ya sa a kowace shekara ana sallatar ita wannan rana domin nuna murna da farin cikin samuwar zaman lahiya da kwanciyar hankali gami da fahimtar juna tsakanin al'ummomin wannan ƙasa tamu mai albarka. An ci gaba da rattaba hannuwa da sauran ƙungiyoyi da suka ɗauki makamai a arewacin ƙasa, gabascin ƙasa, cikin jihohin Agadas, Tawa da kuma wani ɓangare na jihar Zinder da kuma Diffa. Sakamakon wannan rattaba hannu da aka yi, an ɗauki alkawulla iri daban-daban wanda a sanadiyarsu aka ce za a saka tsohin wato 'yan tawaye cikin sahun jami'an tsaro FDS. Za a manta da dukkan wani al'amari da ya faru wanda a sanadiyar shi waɗannan mutane suka ɗauki makamai. Har ma a wancan lokaci wasu suka yi barazanar cewa kowace jiha a ba ta 'yancin gashin kanta, abin da ake ce ma federalism, abin da aka yi watsi da shi lokacin zaman babban taron muhawara na ƙasa, Conférence Nationale. Aka ce a'a, marmakin wannan dabara ta federalism, sai aka ce a'a, akwai wani salo wanda yake in aka yi amfani da shi za a samu kwanciyar hankali gami da sa'ida da kuma fahimtar juna cikin ƙasar mu ta Nijar. Shine abin da ake ce ma decentralization, ma'ana a guso da iko kusa da talaka. Shi an mafarin aka ƙirƙiro ƙananan hukumomi. Tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou, Allah ya ji ƙan rai, ya ɗauki wannan alkawari saboda tsohon 'yan tawaye sun yi kukan cewa ana ci da guminsu, ana hiddo arziki cikin jihohinsu, ana yin kura da shan kisa garda da kwasar kuɗi. Decentralization kin nan ta kawo ci gaba sosai a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. To yanzu bayan shekara 29 da rattaba hannu a game da yarjejeniyar samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali da fahimtar juna, me ake gani a wannan sallah ta bana? Shine ƙasarmu tana cikin wani yanayi wanda yake ko a so ko a ƙiya, yanayi ne wanda ba mai daɗi ba. Shin a iya cewa wannan al'amari na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, wanda a sanadiyar shi aka rarraba kanuwan 'yan Nijar, ake ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, a sanadiyar shi aka wargaza, aka roshe ƙananan hukumomi gaba ɗaya baki ɗayansu da majalisun jiha da ake ce ma conseil régional? Sai mu ce muku a'a, an yi abin da ake ce ma kwaɗo ba ka shan ruwa ka ɓata. Yahewar da aka yi ma juna a wancan lokaci, a iya cewa an maido da tsohuwar ƙiyayya, saboda har kawo wannan rana akwai da yawa daga cikin 'yan Nijar da ba su ci ba su sha ba, ba su ji ba su gani ba, haka kawai akan ƙarya ake ci gaba da garkame su a matsayin fursunonin siyasa. Wasu an hana su zama cikin ƙasarsu, wasu an raba su da iyalansu. Sallar da ake zuwa cikin murna da farin ciki a kowace shekara cikin garin Cintabaradan a sallace ta cikin fahimtar juna, to a iya cewa a bana al'ummar jamhuriyar Nijar suna cikin wani yanayi na gaba kura baya sayaki, sakamakon abin da wasu gungun mutane da suke amfani da wata dama, da suke amfani da wani matsayi, da suke amfani da wata riga.
Ta nuna bambamci tsakaninsu da wani rukunin al'ummar wannan ƙasa tamu mai albarka, su ne mutanen da ke sa tuni ko kuma mu ce muku tirayi. Wannan tsohuwar al'ada ce muguwa wacce ya kamata maza da mata, birni da ƙauye, a tashi a yaƙe ta, a ƙalubalance ta, a hidda ta cikin zukata da tunanin al'ummar ƙasarmu ta Jamhuriyar Nijar. Shine nuna fifiko da nuna bambamci da nuna mu kaɗai ne muka iya, ko kuma maganin matsala sai sojoji. Abin da ke nuna cikin tunani da zuciyoyin masu sa tuni, kamar suna nuna cewa sun fi farar hula tunani, sun fi farar hula 'yanci, sun fi farar hula matsayi a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka. Alhali abin tuni a bar mancewa, farin tuwon nan cikin baƙar tukunyan nan ya hito. Kenan babu ƙyama, babu raini tsakaninku da fararen hula. Kuma wannan tunani da masu sa tuni suka sa cikin kansu na cewa ko akwai matsala ko babu, a duk lokacin da maita da kwaɗayin son su hau iko ya motso cikin tunanin nasu, to ko akwai matsala ko babu, sai sun yi amfani da wannan matsayi su zo su mai da hannun agogo baya, su yi abin da ake kira suna juyin mulki. Misali mai ƙayatarwa, lokacin da aka gurfanar da wasu daga cikin sojoji da ake zargi sun yi yunƙuri na juyin mulki lokacin su Guruza, me ya kada baki ya ce, ai farar hula sun yi shekara 10 suna jagorancin ƙasa, kenan kamun liddahi ya taho gare mu, mu sojoji, ya kamata a bar mu mu ɗana. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke mai da hannun agogo baya cikin ƙasarmu ta Nijar, inda wai sojoji suka sa ga kansu cewa in 'yan siyasa suka yi, to su ma ya kamata su zo su ɗana. Wannan abu ne da ya kamata da ku sojoji da mu fararen hula mu yi ma kanmu ƙiyamar laili, mu sa ƙasarmu gaba da tunanin ci gabanta. Mulkin ƙasa ba a yin shi da ƙarfi. Hanya guda ce ake jagoranta al'umma, ita ce a ba su damar su zaɓi abin da suke so ya jagorance su. Kun yi ɗaya juyin mulki, kun yi biyu, kun yi uku, kun yi huɗu, kun yi biyar. Shin wace riba aka ci? Me abin ya yi mana magani cikin ƙasarmu ta Nijar? Matsawar ba ku hidda wannan tunani na cewa duk in rikici ya taso cikin ƙasarmu ta Nijar, wai dole dole sai sojoji. Ci gaba sai dai mu gane shi ga sauran ƙasashe, kuma ba za mu daina shan hitsarin wari. A gaya mana gwamnatin soji guda ɗaya cikin ƙasarmu ta Nijar wadda ta yi wani abin mamaki kamar irin yadda aka gani an yi zamanin RDA, zamanin MNSD da kuma zamanin babban kandami a sha a yi wanka PNDS Tarayya. Ba waɗanga watanni 9 irin na kama karya za su ce mana a'a. Sai ƙiyayya da gaba gami da ƙyamar juna da aka haddasa cikin zukatan al'ummar wannan ƙasa tamu mai albarka. Abin da ya kamata masu sa tuni su lura su gane, ba aikin soji ba ne jagorancin jama'a a siyasance. Aikin da aka sani gare ku, ku sojoji, shine tsaron ƙasa ta hanyar kare mutuncinta da kuma iyaucinta. Sai aka gani ba abin da ke faruwa ba ne cikin ƙasarmu ta Nijar. Ba waɗannan miliyan 400 na dala Amurka da aka kamo an kasa hitowa a yi ma 'yan ƙasa bayani dalla-dalla, a gaya musu kaka aka yi, wani banki aka sa su, mi za a yi da su. Ba wanga zinariya kilo 500,000 aka ce an kama a hilin tashi da sabkar jiragen sama na Addis Ababa, ƙasar Habasha, za su ce mana a'a. Ba a ce mana sojoji ba su da labarin abin da ya faru cikin harkan nan wadda ga su gaban tarihi sun kasa maganinta, wadda ake kira da suna affaire MDN. Ba a ce mana an yi sallar Concorde a daidai lokacin da wasu rukunin sojoji suke ci gaba da kasancewa garkame a cikin gidajen kaso sakamakon wasu da aka yi ma shari'a ana zargin su da cewa sun yi yunkuri na juyin mulki, alhali ga waɗanda suke nan suna ci gaba da garkuwa da zababben shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalin shi da sauran ma'abuta demokaradiyya. Wanga abu shine da Faranshi ake ce ma deux poids deux mesures. Wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.